Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Allah ya sa na shiga a sa'a. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ko mutan gidan ba sa nan ne? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Uwar gida kan gida. Ayya.
Dillaliya.
Na'am, ba a gajiya da bacci ne?
Wallahi na ɗan yi aikace aikace ne, shine na ɗan shiga da sai bacci ya kwashe ni.
To barka da safiya.
Barka ka dai.
Ina gajiya.
Ba gajiya, kasuwar.
Kasuwa alhamdulillah.
Masha Allah. Dillaliya, me da me aka kama ne kayayyakin siyarwa?
Ai ba abin da babu, babu ce kawai babu.
To kin san dai matsala ta. Ni ban cika son bashi ba, dan ni bashi nan ne ba na so wallahi.
Ni ko daɗi na da ke, yau muka saba da ke. Yau muka saba da ke, kina siyan kayan nan kina biya. Ai bashi ba wani abu ba ne. In ba ki ci ba ke za a ci miki.
Wannan haka yake.
To.
Eh to da dai ma dai a ce ɗan kunne.
A da akwai.
Yawwa, inda ƴan kunnaye sai a bani.
Da akwai.
Wannan ba zai fi ƙarfi na ba.
To kin ga da wani ma wanda na taho da shi.
To.
Da wata zan kai mace, amma yanzu da kina so ke muna ciniki da ke mun saba.
Kin ga kunne na ba ma ƴan kunnan.
Na ɗauka daga bacin da kika taso ɗan kunnen kika bari.
Can ba su abu na wurin.
Ba abin da ike yi.
Yawwa.
Ba abin da ike yi.
Kai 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 kai, a sun mun ba.
Sun miki ko?
Sun mun wallahi billahi.
To na rage miki ba da 300.
Ba za a bar mun 200 ba?
A'a. 500 nake sayarwa a wata.
A'a, ba zancen haka ba ne, kin san na ce miki ba na son bashi, kuma kan zawwala wa kaina ba mamaki ba da wannan kuɗin a ɗaki.
Bashi ai hanji ne, yana cikin kowa da kika sani.
Na san
Kuma in ke baki ci ba, wani zai ci
To ni dai za su ya 150. An siyar mun?
A'a.
To na cike 200.
Wallahi dan dai mun saba da ke ne kawai. Shi yasa kawo na ci riba a wani.
Dan za kawo.
A'a. Eh, na kishiyar ki.
Ba ta nan, ta wuce ta tafi unguwa.
To Allah ya dare lafiya.
A'a.
Sai na zo.
A'a, bari ɗauko kuɗin ka miki. Ko sai kin dawo?
To duk wanda kika ce ni.
To shi kenan, je sai kin dawo. Da yamma in kin zagaya in
To Allah ya ba mu za a sa samo.
Allah ba da sa'a.
Amin.
Allah ba da sa'a.
Zan zo miki da sarƙa.
To ba To shi kenan.
Wanda za ta yi daidai da wannan.
Allah ba da sa'a.
Amin, amin.
Sai kin dawo.
Wallahi an to. Alhaji.
Jaju.
Sannu da zuwa.
Kuna lafiya?
Lafiya ƙalau. Ina gajiya.
Ya hidimomi?
Da godiya.
Hajjaji, Hajjaji. Kwana biyu.
Wallahi ai ina zuwa kai ne ba na gani.
Ai ba mu taɓa haɗuwa ba, Hajiya.
Wallahi.
Da yake ni ɗin gaskiya ba zama nake da rana ba.
Eh.
Eh, da sassafe nake fita.
Kowa zai zauna a gida? Ai ba namiji ba ne yake zama a gida, mace ita ce a gida. Amma namiji ai yana kasuwa.
Eh, da sassafe nake fita, kuma sannan da daddare sai dare yayi dare sannan na dawo saboda rayuwa.
Eh, to haka ne wallahi.
Eh, madalla.
To an gode.
To ya kasuwar, Hajiya, ana ɗan taɓa ko?
Ba laifi.
Kin san yanayin rayuwar nan sai dai addu'a.
Ba laifi.
Abubuwan ko ina ya matsa.
Wallahi wallahi abun ya takure.
To ba komai.
Bashi ma kakan bayar.
Ba komai Hajiya, ai komai zai tafi daidai in Allah ya yarda. Insha Allah ta'ala.
Shikenan.
Insha Allah, to ba komai.
To Alhaji.
Madalla, Allah ya taimaka.
Amin.
Allah ya taimaka.
Amin amin.
Kai, ba na ce ku daina zuwa mun ƙofar gida kuna zama ba? Ba ku da wani ƙofar gida da za ku
Bata.
To kuɗi a jiya aka ban, me nake yi? Ku kun ba kwa ganin rayuwa abin da ake ciki ba kuɗi. Eh?
Amma fa na yau baiwar Allah na alƙawarin cewa idan yamma ta gama zagayenta ta dawo sai in bata kuɗin ta.
Ta, na ce tan, tan, tan sai ki ɗiba.
Ai
Ha? Ku komai ku ta ɗora mutum nauyi, ba kwa ganin yanayin rayuwa abin da ake ciki. Don Allah ku ke yin haƙuri da rayuwa. Ku ke yin haƙuri da rayuwa. Ba samu ake ba yanzu.
To ita dillaliya ina ruwanta, ai ba za ta yarda haka ba.
Kwandala idan ina da ita ta zama ajalina. Naira in ina da ita ta zama ajalina. Ha?
Babba gare ka.
Ina wannan ta dawo?
Ba gashi na idan ka ya nuna maka ba, inda ta da ai da ka ji motsin ta a ciki.
Gaskiya ban ne da wannan lamarin. A ce mutum fita unguwa, mutum fita unguwa tun safe Sai dare ya rufa sannan mace ta da gidan mijinta. Wannan daidai ne?
Na ɗauka ka kalamunce mata hakan. In ta je ta riƙa yin dare a waje.
To, shine na zama gantaco.
A Allah ba da haƙuri. Ai na ɗauka kai rage mata, shi yasa ba zancen kan san kai haƙuri, Allah ba ka haƙuri.
Kamar ya ni na yadda mata. Ni na yadda mata na ce in ta tafi unguwa kar ta dahe dare.
Na sani a ba ɗaga kuka yi kai da matarka?
In ke ma so kike ki wannan ba zan fa bari ba. Ba fa zan yadda da wannan ba.
Allah ba da haƙuri.
Mu je ki dama abin da ya dada ni, mu je ki mun tsini ko la mu je. Abin da ya dada ni kenan dama ai mun tsini ko ai mun lamuje. Ha?
Ina son dan faɗa maka.
To ina jin ki.
Ina son in je in dubo kaka da daddaren nan saboda an ce mala ciwon ta.
Kai. Ya kamata ku dinga sanin abin da ya kamata. Ya kamata idan za a tauna to a ciza. In kuma za a ciza to a furza. Ko ba gaskiya ba ne? Ya kamata in za a dama a dama abin da fa za a sha.
Yalla lokacin kana ban mamaki. Kamar kana zargi na?
Kamar ya ina zargin ki? Ai ba zargi ba ne. Gani ne ya kamata in za a fita unguwa a ce ba sanda za a fita unguwa. Kuma in za ki fita sai silisilin dare ki ce za ki fita, ba wai zargi ba ne.
To amma na tambaya ka san da daddare ina ji shine zan samu mutane. Zan ga 'yan uwa da aka gaisa da su.
Ni na hana ki, in hana ki cibi ya zama kari. Eh ai ba zan hana ki ba. Sani yanzu nan na cewa zan hana sai ki ɓata rai. Kuma a can za ki kwana ai shi kenan ba ko. A
ni? Cap. Allah ba zan kwana can ba.
To me yasa ke ba kya son ki rabu da ni ne? To ai matsalar ki ne ke ba kya son sa dan kunne. Ba kwa son ku riƙa yin abubuwa na kwalliya wanda za a ja hankalin namiji, ba kwa son yi.
To kana ba mu kuɗin ne, ba ka ba mu kuɗin. Kana son kuɗin mu da kyau ka ba mu.
Nawa ne kunshin? Sai na baki wanka ma sai na baki. Yanzu bai da kika kwana biyu baki wanka baran nan.
Kai
To haka ake so. Ai kamata ta a ce mace a gidan miji ta yi wanka kamar sau 6. Ai ta masa shiga. In za a kamar abincin a yi canza shiga. In za a kamar ruwa a canza shiga. In za a ɗauke kwanukan cin abinci a canza masa shiga. In lokacin bacci ya yi masa shiga ta gari. Amma ku ina.
Amma yanzu ko ta kayan namu ka ni fa gaba ɗaya kaya na fa kala huɗu ne. Yanzu a kala huɗu zan ta wannan shige shige. Tun kayan aure ka ƙara min ɗinki ba ka ƙara min ɗinki ba.
Ba ki riƙa ɗaura tawul ba.
Wallahi jiya ne kai yawan wanka.
To kuma ana ya kamata a ce mace ta kwana biyu ita da miji ba a yi wanka ba.
Ba kai na kai maka.
Gashi wannan ku sha ke da ita ku biyu ku rage.
Yanzu a wannan sai mun je mu rage maka. Ha ba bibi. Ina dai ko ni kai san yi shin yau. Maimakon ka siyo ɗaya ɗaya ni ɗaya ita ɗaya tunda kai ga ruwan leda ne ka ɗauki ruwan ledan ka sha.
Wai zai sha ruwa yake ce maciji ne ya sare ni.
Amma na kai ka ce a daina sha maka ruwan mu dinga shan ruwan roba kai a dinga aje maka wannan ruwan leda.
Saboda baki ba.
Yanzu wannan lemon mutum uku ni dai ko ka sha mu haƙura ko ni in sha ko kuwa kuma ita sha ka amma wannan lemon ya mana kaɗan.
Ku dai Kinga ki je dai unguwar ku ku je ku da lafiya ala kiyaye sai kin dawo sannan kuma kar a yi da ni a ce miji kankamu ba na so.
Don ka siyo ɗaya ɗaya. Ba zan yi da kai barin jin ɗauke lela amma fa kar a shanye a rage mu.
To amma dan Allah ki sauri ki dawo in kuma kin a can zaki kwana to dan
Wa ni
wai me yasa ba kya son ki rabu da ni ne?
Saboda kai da bana son in rabu da kai ko na ji ban ji daɗin bacci.
Kin san saboda me?
Assalamu alaikum. Haba bayar Allah. Lafiya tun daga kan kwana ina ta muku magana ba ku saurare ni ba.
Muna kan hanya ne muna tafiya kuma kaga ita magana a wancan kan hanya.
To, dan Allah idan ba za ki damu zan so in san sunanki.
Sunana kuma? Sunana Zainab.
Babban suna. Ke fa bayar Allah.
Sunana
Sunan yayi. To da Allah zan sake tambaya in har ba ki damu ba. Address ɗinki.
Address ɗina? Tasha Malayin Custom.
Gaskiya ne. To idan ba za ki damu ba, zan iya samun namban wayanki?
Ah, tambayoyin naka sun yi yawa. An faɗi wannan, an faɗi wannan kuma.
To ai abubuwan ne. To, kin san sha'anin abubuwan sai a hankali. Thanks. To na gode. Thanks.
Sai an jima.
Na gode.
Ni ne mamaki. Abin da nake so ka fahimta, mu'amalar nan mun daɗe muna mu'amalar nan.
Alhaji Tijjani.
Ina jin ka.
Alhaji Tijjani.
Ina jin ka.
Kamar yadda ka sani ne abincin kayan nan in ka karɓo bayarwa kake, kuma in ba a dawo da kuɗin kasuwa ba za ta yi gaba ba, Alhaji Tijjani.
Ibrahim, Ibrahim, abin da nake so ka lura da shi Ibrahim shine har abada ba a cewa mutum gaskiyarsa ta ƙare, sai dai a ce ƙaryarsa ta ƙare a rayuwa. Ko ba gaskiya ba? Kwastoman nan nawa a Kaduna yake. In kana ji ana AA Rashid, shi nake baiwa kayan nan.
Amma ai Rashid ai ba shi da wasa.
A'a, to abin da yake faruwa tun da ka sani tura masa da kayan ne. Kuma in lokaci suke aika mana da kuɗin mu ko mu je mu karɓa. Shi ne fa abin da ya sa.
Amma dai ka sani dai Alhaji Tijjani.
To ni kuma abin da ibon mamaki da kai shine ka yi min waya, ka aiko, kuma yau gashi har ka zo da kanka, shine abin ya ban mamaki.
Alhaji Tijjani, bari in gaya maka wani abu ɗaya.
Eh.
Idan kullum kai da za ka ɗauki kaya ka bayar, idan waɗanda suka baka kaya baka ba su kuɗi ba, ya za ka ji?
To ni abin da na lura, ni fa ba baƙonka ba ne. Wasu ma kuɗin da kayan nan ba su kuke su gudu. Ni kuma ka san gidana, ka san iyayena, ka san mahaifata, ba zan gudu da yin ba iyalina ba saboda rol uku.
Duk a kasuwanci, duk a kasuwanci, duk ba a duba dangantaka.
To.
Dan dangantaka ma da na duba da kusanci na da kai, duk a cikin 'yan kasuwar da nake mu'amala da su ba wanda na ɗaga ma ƙafa irin ka.
To a yi haƙuri.
Don mun kai ne ma bana kallon ka.
A yi haƙuri in eh to idan bai kawo ba ni na san yadda zan yi, za mu rabu lafiya ni da kai.
In ka gane ma magana to na matsi ne. Ka taimaka.
Ba komai. Na gode.
Taimaka. In kuma ka fi son kwaso yaran da iyalan duk mutane ke muka to.
A a ni nan so ka kwaso iyalinka saboda rol uku.
Aha.
Rol uku.
Eh.
Na gode Alhaji. Ba komai.
Allah ba mu alheri.
Na gode madalla.
Allah ba mu alheri.
Allah saka da alheri.
Allah ba mu alheri.
Madalla. Da Allah ka fita ka ja mun ƙofar.
Ni mai gadin ka ne?
Eh?
Ni mai gadin ka ne?
To shi fitan ni zai rufe.
Ya fi ma sauƙi.
Mu je sai rufe.
Baka biya ni bashi ba har rufe ma ko?
Mu je sai na rufe.
Ya fi sauƙi.
Kawai saboda rayuwar nan da ake gani da ke ganin mutane, wai kawai har abada abidi ne, wai mutane in ka karɓi kayan su so ake wani jaza'i ya faɗa ma saboda rol uku. Rol uku me rol uku?
Kin san abin da rai ke so gangan jiki bawa ne.
Gaskiya haka ne. Ka yi ƙoƙari da ka zo a yau ɗin nan gaskiya.
Wannan ba ƙoƙari ba ne. Ƙoƙari wani abin da aka sa mutum ya yi, idan ya yi shi za a kira ƙoƙari. Amma abin da kake so don ka yi wa kanka ai ba ƙoƙari ba ne. Kin san duk da cewa ina da ɗan research da zan yi, zan tafi makaranta. Amma duk da haka ba zai hana ni zuwa in ganki ba.
Na gode sosai.
Duk da cewa karatun da yanzu aka fara, don yanzu muke sa ran mun yi rabi. To amma abubuwan ne kin san sai a hankali.
Gaskiya ne.
To yanzu dai a taƙaice dai ba wani abu ne ya kawo ni wajenki ba. Na zo ne in tabbatar miki da cewa soyayya ne ya kawo ni wajenki. Shine dalilin da ya sa na ce bari in yi sauri in zo in tabbatar miki da abin da ke zuciya.
Ba matsala, na ji daɗi sosai.
Allah?
Sosai kuwa.
To na ji daɗi, na gode. To yanzu da wane lokaci da wane lokaci zan same ki?
To sai dai irin haka Asabar da Lahadi.
Gaskiya ranakun sun min kaɗan.
To ai ka san kana zuwa makaranta kuma ni ma ina zuwa sauran ranaku kuma ai akwai makaranta.
Eh to amma duk da haka dai ai wani abun ana ɗan iya taku.
Eh to sai dai ranar Alhamis tunda ba Islamiyya.
To gaskiya na ji daɗi, na gode.
To shi kenan, na gode sosai.
To ba na ba zan sai ki gaishe da safiyan ko?
To shi kenan. To
To na gode sai ina
Sai na tattaka ka.
Mutunci. Saboda gidanku babu shine ka zo kake kakkartan mota. Ko ya ɗauko min wani abu. Hajjaji, bismillah. Lafiya kalau hajiya. Muna lafiya. Ya hidimomi.
Kullum dai kana ga yara, ai ka san sha'anin yara.
Ai hajiya, haka ake ta fama. Wallahi haka ake ta fama da yara hajiya.
To ya za a yi?
Yanzu haka ya karan jiya wancan haka suka kakkarta min suka yi min ABCD he da ne fenti.
Subhanallah.
Eh.
To Allah zai ƙara arziki. Allah ya ƙara arziki.
Amin amin. Amin hajiya.
Allah ya ja da kwana.
Ai abubuwan ne hajiya, ya haƙuri.
To ya kowa ma yana ji yanzu gashi mu muna shan rana kamar rumfar kasuwa kullum mu kenan a tafi.
Muna jin garin nan. Ba komai hajiya.
Ba hutu.
Za a samu canji insha Allah.
To Allah ya taimaka.
Eh hajiya, da Allah dama ina son zan yi wata magana da ke.
Na'am. To.
Na san cewa kin san garin nan. Kuma kin san 'yan garin nan.
Sosai ma?
Kuma kin san sha'anin rayuwar nan duk abin da ake ciki.
Sosai. Haka.
Ina da iyali hajiya, amma ba na samun kwanciyar hankali.
A a a.
Ba na samun nutsuwa hajiya.
Lillahi.
Kuma na san zan iya sirri da ke hajiya.
Eh, sosai.
To dan Allah hajiya, abin da nake da buƙata da ke shine so nake ki samo min mata. Mata na eh.
Mata Alhaji.
Eh.
To ai kuma na ga kana da mata.
A'a hajiya, ba ki jin maganar da na ga tun da kika ji na ce miki ina son mata, ai kawai ki gane.
To. To na gane.
Eh, mata waɗanda nake so zan rinka asha da su. Eh, wanda za mu ke ma sha'a.
To. To ka kwantar da hankalinka. Amma ni waɗanda nake mu'amala da su fa matan aure ne fa.
Eh.
Eh, a cikin sirri za mu yi wannan lamarin.
To hajiya ni ma ba dan
Tunda ka ce sirri ne to ni ma cikin sirri da gaya maka.
to abin da za mu da ke hajiya.
Yawwa.
Sallama ki zan ke yi. Duk macen da kika kawo akwai kuɗinta, akwai kuma kuɗinki.
Eh?
Eh. To, bari dan baki ki dan fara sawa a bakin salati.
To.
Zan dan samu a dan yi miki yafiya.
Ai, to ka gudu ba suna zama duk ni suke ƙauna. Wallahi ni suke ƙauna.
To hajiya, yanzu nake so a dan baki dan abin da ba za a rasa ba.
To ai shi ke da magana ta ƙare. Ni abin da zan maka. Ina da sharaɗi kuma Alhaji.
Hajiya ga wannan.
To na gode.
Rike wannan.
Allah ya saka da alheri.
Eh, kafin alƙalami ne.
Ina da sharaɗi.
To.
Duk matan da zan kawo maka suna sa niƙab.
To. Eh.
Ba sa son su buɗe idanu.
To hajiya.
Kuma sai a cikin duhu.
To.
Cikin duhu na wanda ko hannunka ba za ka gani ba.
Ba komai hajiya.
Saboda abu ne na sirri.
Ai hajiya.
Ba lalle ne a bayyana shi ba.
Eh. Hajiya ni nake da guri kala-kala a cikin garin nan.
To shi.
Eh, wanda ko allura ce ta faɗi baka isa ka ganta ba hajiya.
To irin wurin nake so.
Eh, ba damuwa hajiya.
Irin wurin nake so.
Ba damuwa.
To Alhaji.
Amma hajiya ina da sharaɗi na nima.
To.
Da Allah hajiya kar ki kawo min mai 'ya'ya.
Ni ko zan kame ƴaƴa asiri ya tonu.
Yawwa, yawwa. Duk abin da za mu kar ki kawo mace mai 'ya'ya.
Ni ba ni ma da gayyan masu ƴaƴa.
Eh, kar ki kawo mai goyo.
Babu, babu na gaya maka salin alin suke.
To, ba damuwa hajiya. Eh, kar ki damu.
Santala santala irin wanda kake so wallahi.
Ba komai hajiya, madalla.
To Alhaji ana samun irin ko zan dinga fama da wannan kaya aka.
Ai hajiya kin kusa ma daina wannan harkar.
A'a ni daga yau ma.
Eh, kar ki damu.
Daga yau.
A kar ki damu hajiya.
Daga yau. Haba kullum kake nan kaya aka kaya aka kaya aka.
Ba komai hajiya.
Ana samun irin ku ba shikenan ba an huta.
Ba komai. Eh.
San ta farkon zan ka maka. Sai dai ba.
Ba komai hajiya.
Zan ji komai, zan ji komai.
To na gode hajiya. Na gode madalla. Da Allah hajiya kar ki manta da sako na, kar ki kawo mace mai 'ya'ya.
Amin ana. Na ce maka ni ba na harka da masu 'ya'ya haba da Allah.
A kawo min da Allah yar duma-duma mai maiko yawa.
Sosai ma kuwa mai mai fara kuma.
Eh, kar ki kawo min ƙeƙasheshe. Ba na son mace ƙeƙasheshiya.
Yawwa.
Na fi son wanda zan ji tudu-tudu. Eh, insha Allah hajiya. Na gode. Dimurmur. Dimurmur ka aka me ya.
Na Allah ku yi haƙuri ba za ku tafi ko kuɗin mashin ba ku saboda kun ga mai gidan nawa gacin yayi baki shi yasa da na karɓi kuɗi na ba shi na ba.
Wallahi kar ki damu ba komai wallahi hajiya.
Kun san mai gidan nawa. Wallahi magin da za girki ma irga ke irga ma ƙwaya uku yake ba mai abinci da shi wallahi.
Magi?
Magi.
Magin da za a sa a abinci ma sai ya ƙirga?
Ƙwaya ma uku. Uku.
To Allah ka mana sassauci. Amin. Mu da ba mu yi ba, muna so mu shiga namu gidajen mazajen mu. Ku da kuke ciki fa, mu muna kallon wannan abu. Ta yaya za a yi ko mu ma mu so haka?
Ni da dai ma bai yi baƙin ba ne a sauƙi sai in je in lallaɓe shi ko ₦100 ce ma taimaka ya ba ku hau mota a daidaita da ku to yayi baƙi yanzu ina zuwa ma gurin wata masifa ce daban wallahi.
Kin ga muna da kuɗin mashin ɗin mu.
Wallahi ba komai muna.
Kawai dai mun biyo ne za mu wuce, shine muka ce bari mu biyo kan hanya, bari mu biyo mu duba ya lafiyar ku. Ba wai magana kuɗi ba, kawai addu'a za mu yi kuma Allah wannan ɗin mijinki.
Gaskiya na gode wallahi, kuma lafiya na da wallahi ba abin da ke damun ni. To dama haka ba bari mu to shi kenan, gaida gida. Na gode, Allah ya saka. Ku gaishe su, ku gaishe da anti, ku ina gaishe ta.
Sai na dawo. Sai na dawo. Na aika ki zo shine ki zo ba?
Gaya kuɗi, sallah nake wallahi.
Sallah ta fi kira miji?
Sallah fa.
Sallah ta fi kira na?
Wallahi sallah ta fi.
Kina nufin ban je makaranta ba?
Ni na isa?
Eh?
Allah na isa wallahi kaji.
To abin da nake so da ke. Me yasa duk ranar da zaki fita daga cikin gidan nan ba kya dawowa sai ƙarfe 10 na dare?
To amma me yasa na fita baka bi sawu kaga ina na je ba?
In tafi in bi ki in ga sawun inda zaki je. In bar aikin da nake yi na neman kuɗi na sai in je na bi sawun ki ina zaki je ina zaki dawo. Ai na san asibiti kike tafiya.
To kuma ka san asibiti na je kuma zaka zo kana surutu? Tunda ka san asibiti ba shikenan ba.
Wai me yasa kike min tsaurin ido ne?
Me na tsaurin ido na magana ne fa. Ba magana tsaurin ido a wannan.
Da ba ke mun wannan abu. Da ba ke mun wannan abu. Yanzu ne kika koyi wannan rashin mutuncin. Bari in gaya miki, mutukar zaki dinga min irin wannan abin da na gindaya ba za ki ba, sai abin da kika gindaya zaki. Billahi lazi fitar ma sai na soke miki ita, tunda ba dole ba ne ba.
Amma dai ka san ba zan ki zuwa duban kakata saboda a ce ka haɗa na da ita a gidan, wallahi zan je in duba ta. Tunda ka san tana asibiti, wallahi zan je.
Wallahi zaki je.
Eh wallahi.
Ni nake magana kike gayan wallahi zaki je.
A to ai ba bakan magana ba ce, bakan magana ga ni ba ni na ga maka gaskiya ne. Zan je in duba kakata, ba za a ce ba zan je in duba ta ba.
To wallahi sai mun sa kafar wando ɗaya da ke a cikin gidan nan Allah. Insha Allah ta'ala.
Kuma sa sai in cire me?
Insha Allah ta'ala.
Wallahi muna sa cirewa zan yi.
Me yasa in na yi magana sai kin mayar mun wanda da ba ki yi?
To sun ma me nake maka? Tambaya ta kai nake baka amsa.
To gab da zan hana ki ki fita.
Wallahi ba zai yi ba.
Eh?
In ki zuwa dubo kakata, wallahi sai na je. Dubo kakata ce ba asibiti. Wallahi zan je duba.
To lallai zan sa kafar wando ɗaya da ke billahi.
Kuma wallahi zan cire. Wallahi zan cire.
Eh?
Eh.
To shikenan zan sa kuwa.
Kuma wallahi cirewa zan fit sai na cire shi wallahi. Dan wallahi sai na ji.
Salamu alaikum.
Waye ne?
Ni ne.
Waye ne?
Ga ni nan Tijjani.
Ha? Da kai ne kuma sai kai san ai da ka ga cikin mun ko?
A'a. So uku ina shiga gidan nan sai na zo karɓar kuɗi na sai in manta. Kadda ka ban abinci na ci na manta nake. Yanzu kawai na zo ka ban kuɗi. Wallahi ka ban.
Haba Ibrahim.
Kaga biran nan?
Haba Ibrahim.
Wallahi wannan biran yau ne ya so ta kuma gidan. Billahi da zika ban kuɗi. Ina dalili Tijjani.
Yanzu Ibrahim yanzu haka ma ya haɗa ni kake kana bi na kuɗi.
Ko ma dai ina yaɗa ka dai amma ina bin ka ai ba sharri ne ma ba. Ko ne ma kage.
To in kana bi na ca ne ba zan bayar ba?
A da alama haka na zo su uku ka ɗauko min ɗumame ka ɗauko min farfesun kaji ba abin da ba ka min na ci ba.
In fa baka manta ba hifa bashin nan hanji ne. Eh, yana cikin kowa in ba abun ka na kuɗi ana bin ka na sallah.
To ni yanzu na kuɗi nake bin ka ai ko?
Eh.
Na sallah kuma a can kwakwan shi ba ni kuɗi.
To shikenan zan baka. Dama kuɗin dama zan baka.
Yaushe? Yaushe?
Zan baka.
Tijjani yaushe?
Ka dawo mu ga yau Disamba ko Oktoba za ka dawo.
Ba. Ai ba magana wani wata ba. Ai ni kaga nan ba zan ɗara ko ina ba ko kasuwan ne na bi ka kaɗa mu kuɗi na ka bani je.
Caje ni.
A'a ba ka na san ka fa.
Ka caje ni.
Halin ka ne ban sani ba.
Caje ni.
Ai ba za ka fito ko nan ne ba za ka fito da ita ba.
Ka caje ni.
Ka san Allah ko a banki na ganka ko a banki na ganka wallahi tana kai baka da kuɗi.
Caje ni. Caje ni.
Halin ka ne ba kona?
Ka caje ni.
Hankalin ka ne ma kai da kasuwa ma za ka yi jin sai da kai ɗan iska. Billahi ne zan ware kuɗi nan ka iyalin ka rago.
Na gane.
Ai ba za su yi ka ba kar ma ka yanzu ɗin
Shikenan. Na gane ba laifin gulab ba ne batir ne.
Eh.
Abinda za mu yi da kai. Dama kuɗin ni ma jiya aka sako min su. Tunda an sako min su shikenan.
Sako min ne.
Saboda haka mu wuce banki mu je in baka.
Ka zauna lafiya muje.
Mu je.
Ina dalili.
Ina zuwa bari in gaya musu.
Halanka.
Hajiya, duk wanda ya zo nema na ina zuwa. Shikenan rayuwa, da ba ni da shi shikenan cin mutunci na za a yi. Da ba ni da shi.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa.
Eh, to ni a gun Allah nake nema. Eh, kuma ni ba ci ma zaune ba ne.
Sai ka faɗa wanda yake nema gun wani.
Ha?
Ka faɗi.
Duk mai ganin wani shine ci ma zaune, ni dai da nema na ba ci ma zaune ba ne ni.
Ka faɗi ka. Aha.
Sannan ki.
Yauwa sannu.
Ya gari, ya kike, ya jin daɗi?
Lafiya lau, ya aiki?
Wallahi alhamdulillah.
Gaskiya ne, amma fa kin haɗu.
Na gode sosai.
Ko ba ke duba kanki a madubi ne?
To ai ka san mutum baya yaban kansa.
Gaskiya ne. Ɗazu ne na ganki kin dawo daga makarantar Islamiyya. Na ga ya kamata a ce na yi yaƙi da zuciyata domin in zo in gabatar da kaina a wajenki.
Gaskiya ya kamata.
Ina fatan ban yi laifi ba hakan.
Ba ka yi laifi ba.
Gaskiya ne. Kan fara ce miki komi, ya kamata in fara gabatar miki da kaina a wajenki.
Abin da na fi so in ji kenan.
Kin san waye babana kuwa?
Yanzu in sani baka faɗa ba.
Babana shine mai gidan man da ya fi kowanne kyau a Kano, wato Aliko.
To, Aliko ka ci da ɗan manya nake tare kenan.
Kwarai da gaske sosai ma kuwa.
Sani ɗan Aliko.
Gaskiya ne. Gaskiya kina burge ni sosai da sosai. Kuma dan Allah dan Annabi in ba za ki samu dama ma. Ni fa babana mai kuɗi ne. Kin san babana a Kano babu wanda bai san shi ba.
Gaskiya ne.
In dai game da kuɗi ne babu wanda bai san babana a Kano ba. Ina so in nuna maki cewar in fa na aure ki ƙasar waje zaki mai da ita kamar cikin gida dan duk sati sai kin ke fita ƙasar waje.
Gaskiya na ji daɗi, na gode.
Saboda gaskiya ke gabaki ɗayan kika duba kanki ke ba kalan Najeriya ba ce.
Kuma sai gashi an yi ni a Najeriya an ajiye.
Wallahi tallahi to ya za ai dama haka Allah yake lamarinsa.
Gaskiya ne.
Kin san kuwa duk lokacin da zaki fita supermarket ko in ce duk lokacin da za mu fita supermarket kin san waye zai kai mu?
Sai ka faɗa.
Jago ne zai zama direban mu.
To,
Ina fatan hakan yayi miki?
Yayi sosai.
Gaskiya ne.
Yayi min amma ni duk wa'annan abubuwan ba sa burge ni gaskiya.
Ba sa burge ki?
Wani fita ƙasar waje, wani zuwa shopping a mota, wani jago ya ja ni gaba ɗaya duk ba sa burge ni wa'annan abubuwan. Ni kwanciyar hankali kawai shi na fi buƙata.
Kin san yanzu abin da yake tafiya kuwa?
Ba na san abin da ake yayi yanzu.
To a yanzu in dai jin daɗi kike so a rayuwa, ki zauna ki aure ɗan mai kuɗi shine zaki bala'i. Amma kin zauna ki aure ɗan talaka me zaki da ɗan talaka?
Kuɗi su ne kwanciyar hankali ba. Idan ka samu kwanciyar hankali to ka gama samun komai a duniya. Ka san fa ba komai kuɗi yake yi ba.
Ba fa abin da ba zan iya yi a kan ki ba.
To yanzu ni dai sai dai in baka haƙuri gaskiya dan ni akwai wanda nake so ma kuma ni shi zan aura.
Abin da zaki gaya min kenan? Kin san yadda nake son ki kuwa? Haba in kika yaka ai baki mun adalci ba amma matsayina na dan gidan Aliko.
Sani ka faɗa Aliko ɗan Aliko.
Taimake ni fa.
A kai haƙuri ɗan Aliko.
Babana ne Aliko fa.
A'a to Aliko.
Dan Allah ki taimaka mun. Bai wa Allah. Baki ji ba? Yarinyar nan fa ta gano ni makareci ne wallahi. Bara mu ba ƙofa gidan.
Wai ne?
Dillali ya ce. Alhaji, kada haka yi ba.
Hajiya har na kwanta.
Ni ina ce ina ta ƙoƙari.
Ai na?
Ya duhu in taho. Yi ma.
To ki je za mu yi magana.
To.
Eh ba komai. Ki je ba komai.
Alhaji kenan.
Ki je za mu yi magana.
Ka shagali.
Eh ba komai.
Ka shagali. Ango ka sha ƙanshi.
Za ki sha kuɗi Hajiya. Za ki sha kuɗi. Ya. Hajiya na gode.
Yawwa.
Madalla Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
Abu fa lamari yayi kyau.
A'a Alhaji.
Ga na sani.
Ai ni da ba zan maka zaɓen tumun dare ba.
Gaskiya ne Hajiya.
Wallahi tallahi ba zan maka zaɓen.
Kai. Ai Hajiya na yi murna na yi farin ciki da wannan lamari.
A'a.
Kuma yaba kyauta tukuici don ba abin da zan ce sai godiya.
Gangariya zan kawo maka wanke hannu ka kaɗa. Ta gaban jirgi.
Ta, bari ki ga wannan. Wannan gashi Hajiya. Shida, bakwai, ga 7,000.
To.
Wannan naki ne. Ki sa a jaka ƙwarai ko Hajiya.
Ni kaɗai?
Wannan kuma yarinya ita kuma da aka dandali arziki, sai ki bata wannan 13,000. Ba komai. Sannan da Allah hajiya, abin da nake so da Allah, in kin tashi kawo mun, a kuma zaƙulo mun wadda ta fi wannan.
Wanke hannu ka taɓa.
Eh.
Wanke hannu ka taɓa.
Yawwa hajjaji, da Allah.
Ka shiga jirgi.
An gode hajjaji mutan maka. Da Allah na gode sosai hajiya.
To Alhaji.
Sannan da Allah a riƙe mun sirri na hajiya.
A'a,
Kin san yadda rayuwa take yanzu.
Ai inda ka san mutum zai mutu ba zai tashi magana ba. Haka kazalika.
Godiya nake.
Maganar nan ta tafi kenan.
Godiya nake hajjaji.
Daga ni sai kai sai Allah sai kuma wanda na kawo.
To ba komai hajiya. Godiya nake.
To na gode.
Allah ya ba da sa'a hajiya.
Na gode.
Allah ya ba da sa'a. Da Allah hajiya, kan na ji fa kan na gani.
A'a, ba za ka ji ka gani ba, sai dai ka ga alheri.
Kai ka gaya musu.
To ina wannan?
Ka ce masa lallai ilalla tun daga can gurin abin da ya nan duk ya tsitsinke wannan abubuwan ya zuba a kwali.
Wace zan yi dillanci? Wallahi na daina dillanci. Na daina dillanci, in Allah ya yarda na daina dillanci.
Kaga wannan ma dattin ya tsaya.
Har in zan dinga samun irin wannan abu na daina dillanci. Me za a yi da dillanci kaya kullum a sa kamar jaka.
Kaji?
Na'am Alhaji.
Hajiya.
Gani nan fa a nan.
Ya kika taho nan?
Ai tun ɗazu na fito zafi nake ji a
Ke da na ce a ɗan samun mun ɗan ti in sha, ina so in fita ɗan ti.
wannan zafin ni ma fa zafin da ya fito da ni na zauna a nan.
A to in baka sha shayi lokacin zafi ba yaushe za ka sha shi?
Yawwa, to dama ina son magana da kai, gara ma da Allah ya fito da kai.
To.
Tun shekaran jiya nake gaya ma kayan abincin mu ya ƙare, ba mu da komai, amma har yanzu
Kuna da matsala. Ku har kullum a rayuwar duniya ba kwa so mutum ya zauna lafiya. Yanzu kayan abincin da na siyo har an cinye? Eh?
cin na ga cin abinci ai ya zama dole.
Kamar ya cin abinci ya zama dole. Tattali bai zama dole ba. Kar a yi min tattali. Na ce kar a yi min tattali. A riƙa yi min almubazzaranci. Nan na zo na gaya miki, na ce ashana ku daina barin ashana tana ƙarewa. Na zo na ce miki magin nan ki riƙa ibar kullum a uku. Na ce wata ran tun da kayan miyan nan wahala suke, tsada suke yi, ki ɗan samu ɗan yaji a ɗan faɗa a yi haƙuri. Ni ba samu nake ba yanzu, ba ni da kuɗi.
Abincin nan fa ba albazaranci muke ba, daidai gwargwado muke dafa shi, kuma a sa magi kwalli uku an yi ma cin miya lami. Allah ya kyauta.
To sanda nake da shi ba kun ci ba, tun da yanzu ba mulkin mu ba ne, ba mu ba ne.
Sannu ko yana ma kuna tsakar gidan?
Wallahi mu ne a tsakar mu ne muke a tsakar gida.
Isha nake wallahi baki ma muka yi.
Da sharaɗi zan ka kayan abinci, amma gaskiya a yi haƙuri.
To.
Zan je in auno muku shinkafa ‘yar kura.
To.
‘Yar kura dole za ku ci, tunda an ce mu ci kayanmu na gida. Sai mu je mu gani, ku yi tsince ku ci.
To ina laifin ma mu ci yar garkon Jamila.
Eh?
Shinkafa yar Garko.
Za ki cika a kuɗinki? Za ki cika? Amma kuma akwai ranar da za mu je yayi za a tantance gaskiya inda take. Za mu ci 'yar gidan. Saboda haka komai ku tattala shi, mai ku san yadda za ku yi da shi. Yawwa.
Yanzu saboda na ce a kakan abincin ake jera min wannan maganganun.
Amma ko dai wallahi baya aka ci dan ba wai gaba aka ci.
Me aka ci?
Baya.
A ƙasa aka ci. Na ce ƙasa aka ci.
Allah ya baka haƙuri.
Eh, kin ce baya aka ci, a ƙar aka ci.
Ba da ka ji haushi ba ne ba, na dai faɗa gaskiya wallahi baya muka ci, masu cin ƴan gwamnati sun koma.